Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Miji da mata sun taka sawun ɓarawo, an kama su da wayar wata mata da aka yi garkuwa da ita aka kuma kashe ta. Naija.com ta samu wani rahoto da ke nuna cewar wasu ma'aurata 'yan Najeriya sun shiga tsaka mai wuya bayan da aka kama su ɗauke da wayar salular wata mata da aka kashe a kwanakin baya. Ma'auratan masu suna Emeka da Monica sun shiga hannun 'yan sanda ne bayan da aka kama wayar wata mata da aka kashe mai suna Amaka Okere a hannunsu. Matar da aka sace ta don yin garkuwa da ita, daga bisani kuma aka tsinci gawarta a unguwar Mbieri na jihar Imo. Mai gida Emeka ya ce matarsa ce ta bashi wayar a matsayin kyauta. Na rantse ban san komai game da wayar nan ba. Matata ce ta bani shi. Kwatsam kuma sai 'yan sanda suka kama ni, wayar nan ta sa ni cikin jafa'i. Ita ma uwar gida Monica cewa ta yi kanwarta ce ta bata wayar, kamar yadda ta shaida wa jaridar Vanguard, inda ta ce ita 'yar asalin jihar Abia ce, kuma ta ziyarci ƙanwarta ne a jihar Akwa Ibom, inda a lokacin da za ta tafi ne ta bata kyautar wayar. Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Imo, Chris Ezike, ya bayyana ma manema labaru cewa a ranar 1 ga watan Maris ne aka yi garkuwa da uwar gida Amaka Okere mai shekaru 45 a karamar hukumar Mbaitoli, unguwar Mbieri na jihar Imo. Daga bisani kuma aka kashe ta. A yanzu dai za mu ci gaba da gudanar da bincike akan Monica da mijinta Emeka. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.